الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. ‘Yan uwana musulmi maza da mata, yara da manya, waɗanda ke kallon mu da sauraron mu a nan kurkusa da kuma waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani. Yanzu da muke magana ƙarfe 7 da minti 22 na daren Litinin, daidai da 17 ga watan Jumadar Saniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1428, daidai da 1 ga watan Julai shekara ta 2007. Ga mu zaune a masallacin Juma'a na farko na garin Muciya da aka fi sani da Aljami'u Salafi ko kuma masallacin Albani. Waɗannan wasu faɗakarwa ne za mu gabatar a kan hanyar gudanar da da'awanmu. Wato da'awa ce wadda aka fi shekara 20 ana yin ta, kuma da'awar ta tsiro ne a cikin wannan masallaci da izinin Allah. Kuma ni ɗinnan da ke magana, Muhammad Awwal Adam Abu Abdulrahman Al-Albani Zaria, ni ne na ainihin fara wannan da'awa a wannan masallaci ta Alkur'ani da Sunna a bisa fahimtar 'yan mazan jiya mutanen kirki. Wannan da'awar a yadda muka fara ta shine a yadda malaman farko suke fara da'awa, a kuma yadda suke gudanar da da'awa shine a karantar da mutane addinin Musulunci wanda ya shafi Alkur'ani da hadisi, abin da ya shafi aƙida da tarbiyya da ladubba, abin da yake da alaƙa da fiƙihu da Larabci da tarihi da kuma al'amuran da za su gyara ainihin shige da ficen rayuwar mutum musulmi. A haka muke ainihin gudanar da wannan da'awa har zuwa yanzu da kake saurare na. To amma akwai wasu matsaloli waɗanda mun sha yi wa jama'a bayanai akan game da kaza, to ga abin da muka tsara wa kanmu, game da kaza ga mafitarmu, game da kaza ga yadda za a yi mu'amala da mu. Jama'a sukan saba waɗannan abubuwan ko a bisa sani da nufin cewa ai malam wane ba haka yake ba, don haka don menene shi Albani zai ce haka zai yi? Ai shi waye, shi bai isa ba, don haka yadda muke so haka za mu je mishi da wannan matsalar, ba ruwanmu da ya ce bai son kaza, dole ne yadda muka zo haka zai yi. In ya ƙi to sai a koma ana zargi akan haka. Kasantuwar da muka shawo doguwar tafiya a cikin wannan da'awar, sai ni da nake yin da'awar sai na ga ina da buƙatar in tsayar da da'awar cik, saboda larurar zan tafi ƙaro wani ilimi wanda nake buƙatar shi, kuma ya saba da yanayin da na saba neman ilimi. Shine a yanayin da na saba neman ilimi ina karantarwa ina karatu, kuma ni ba ni da siyasar zan tafi karanta kaza sai na faɗa wa kowa a duniya, ko matata ko abokina ko aminin shaƙiƙina ko uwata ko ubana. Haka nake. Na tashi zan tafi karatu ba na faɗa wa kowa, don ba na sa ran kowa zai min wani abu, kuma ba ni buƙatar kowa ya sani, don babu alaƙar sai wani ya sani, balle in ta siyasar sanarwa da makamantan haka. Amma sai na buƙatu akan zan tsaida da'awar cak, saboda ba a kusa ba ne, abin ba zai haɗu kamar yadda na saba yi gudu da susar ɗuwaiwai ba, ma'ana ba zai yiwu ina koyo ina koyarwa ba. Jama'ar musulmi, wannan shine uzuri na a karan farko. Jama'a suka ji na tara su na yi musu sanarwa.
Don kar su ce haka siddan yana da'awar kuma ya daina. Ina fatar mun gane. Na biyu kuma, kasantuwar abun ba a kusa ba ne, don kada jama'a su nemi ɗora min wasu nauyace-nauyace da suka saba ina iya ɗauka, in ce ba zan iya ɗauka ba, su kasa gane dalili. To sai na fito ƙarara, sai na yi bayani. Haka nake a har yanzu, ina ganin wannan matakin da na ɗauka ya yi daidai, ban yi kuskure ba. Tare da cewa a nan ma an ta ƙoƙarin cuso min da wasu nauyace-nauyace bayan na yi bayanin cewa ba zan iya ɗaukar nauyin komai ba har sai na kammala makaranta. Amma kuma ana ganin cewa a'a, dole ne in ɗauki wannan nauyi. To in na ƙi ɗauka, sai a koma ana surutan da aka gudata, shi yasa aka yi bayanin uzurin tun farko. To da na dawo makaranta sai na sanarwa, to yanzu da'awa ta dawo, a zo a ci gaba. Amma kuma fa yanzu ne da'awar ta dawo a yadda nake son ta gudana. Don haka wanda duk yake son zai mu'amala da ni a matsayina na mai da'awa ko mai wa'azi ko mai karantarwa ko a matsayina na Albani na Zaria, to yana buƙatar ya zo ya saurari waɗannan bayanan da zan yi a yau insha Allahu ta'ala, idan a kusa yake. Idan baya kusa, yana buƙatar ya samu waɗannan jeren giyar kasusuwa ko kuma wannan kaset, don ta yiwu abin zai yi tsawo, abin kuma ta yiwu ya taƙaitu. Ya saurara, kuma abin duk da ya ji yana da matuƙar muhimmanci ya amince akan haka, ya yadda akan haka, kada ya tunanin shi wane ne zai iya saɓawa, ko wane ne shi a duniya. Kada kuma ya yi tunanin cewa saboda shi yana da wani uzuri, yana ganin cewa za a iya saɓa wannan abin. Iyakacin abin da ya ji ɗin nan ya tsaya a kan shi kawai, ya dogara ga Allah. Waɗannan abubuwan da zan faɗi ba duka ne matsalolin a nan a gabana ba. Na dubi mafi muhimmancin da ake samun rashin fahimta ne. To tsoron ka a samu tufka da warwara, muna cewa mutane muna kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna, sai kuma su abin da suka fahimta shine Alƙur'ani da Sunnar, sai su ga kuma ba haka tattare da mu ba, to sai su ga tufka da warwara. Gwamma mu mu rinka bayyana musu ga ma'ana Alƙur'ani da Sunna ɗin, ga kuma irin yadda za mu yi wajen mu'amalantar da gudanar da ainihin da'awa ɗin zuwa ga Alƙur'ani da Sunna. Ma'anar wannan maganar ita ce, jama'ar musulmi, ko da na ce zan karantar, zan yi wa'azi kuma zan yi da'awa insha Allahu a bisa Alƙur'ani da Sunna, sharaɗin shine zan yi da gwargwadon yadda zan iya ne, ba da gwargwadon yadda kai kowa ne kowa ne yake fahimta ko kuma yake ganin dole in ɗauka ba. Don haka abin da na ce zan iya ɗauka shi zan yi, abin duk da na ce ba zan iya ɗauka ba, babu wani hali da za a ce a daure, ba zan daure ba. Ba don komai ba, saboda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya gajiya da rubuta muku lada, sai dai ku ku gaji da ainihin yin ibada ɗin. Don haka daga cikin ayyuka ku ɗauki waɗanda za ku iya. Don haka a cikin komai sai in ce to kaza ga abin da zan iya, kaza ga abin da zan iya. To wannan bayanan kamar yadda na faɗi a baya, kaga ashe ba bayanai ne da zan tsaya yau lissafa duk abubuwan da zan iya ba, amma na riga na gama bayyana su ɗaiɗaiwa a wasu wurare. To matsalolin da ake samu shine na tunanin cewa saboda ni ban sani ba, bari in zo malam yayi kaza. To in mutum ya zo, in aka zaunar da shi aka gaya mai, sai ce yana da wani sharhi da zai tsaya ya yi, shi fa abin da aka faɗa ɗin nan yanzu a rusa shi. To sai a ce a'a. To sai koma garinsu yana ƙunƙunin cewa ya je an wulaƙanta shi, bayan an faɗa mai tun farko ga abin da za a iya game da kaza ɗin da ya zo. Don haka ta yiwu abin da ya zo da shi na buƙata ba zai samu ba. Sai ce to lallai a matsa a yi, in ba haka ba zai koma garinsu ya ce an wulaƙanta shi. Waɗannan abubuwa, ba tare da ɓata lokaci ba, mafi muhimmanci daga cikinsu akwai matsala dangane da gayyata. Jama'ar musulmi, taken wannan ƙasar shine gaskiya dokin ƙarfe. Taken ƙasar ɗin shine gaskiya dokin ƙarfe. Ma'ana in ka hau sai ka ruga da gudu, in ka faɗa sai ka ruga da gudu.
Ma'anar Bahaushe kenan da yake nufi gaskiya dokin ƙarfe. Idan ka faɗe ta, to sai dai ka kwashe da gudu. Domin me? Domin dokin naka na ƙarfe ne, zai iya kai ka duk inda za ka je ka zauna ka tsira. Saboda me? Abin da ka faɗa ba shi da daɗi, kuma ba za a amintu da shi ba. Magana ta farko, maganar gayyata jama'a. Maganar gayyatar wa'azi ƙa'ida guda ɗaya ce. Idan har za ka gayyace ni wa'azi, ni da kai za ka yi mini magana ko ni da ku za ku yi mini magana. Duk duniya ba ni da wakili wanda za ka je ka yi magana da shi wanda in ya baka garantin Albani zai zo, zai zo. Duk duniya babu wannan. Saboda haka in ba ni Albani na ce maka na yi alkawarin zan zo ba, insha Allahu, to duk wanda ya baka garanti, ko yaya muke da shi, ya yaudare ka. Duk duniya iyakacin gaskiya kenan. Don haka duk wanda ya zo da maganar gayyata, ni zai samu kai tsaye. Idan ya same ni kai tsaye, ya rage. Idan ni nan take na ce mishi to ya je magana da wane, to shikenan, ni ne na danka shi ga hannun wane ɗin. Wanan a lokacin ne na naɗa shi ya zama wakili na. Amma ba tare da ni na gabatar maka da wane ba, kai kai karambani ka tafi wurin wane, to kowaye a duniya ya yaudare ka. Duk abin da ya gaya maka na ya baka tabbacin zan zo ko zan yi maka wa'azi. A ƙarƙashin wannan, duk wanda a baya sun taɓa magana da wani ko da wasu waɗanda suka ba shi garanti gangariya cewa Albani zai je mishi wa'azi, aka waye gari Albani bai je ba, ya je garinsu yana cewa to mu dai alkawarin zai zo, yau so uku kenan bai zo ba, don haka ai ba haka sunna ta ce ba, ina aiki da sunnar, yaya? Ƙarya kake yi da kai da wanda ya yaudare ka, don ba kai magana da ni ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ka yi magana da ni ne maka wani sharaɗi, to wannan gayyatar ba za ka je ka fara sanar da ita ba sai ka zo ka cika sharaɗin, na baka go ahead cewa to je ka ka ci gaba da sanarwa. Misali, muna son Albanin Zaria ka zo kai mana wa'azi a Gombe. Sai na ce to sharaɗin shine za ku zo da mota za ku ɗauke ni. Sai kuka ce to za ku koma ku yi nazari ko za ku iya, to kar ku koma Gombe ku ce zai zo wa'azi. Sai kun tattali motar tukuna, mun yi magana baki da baki, mota ta tabbata, sannan ku ci gaba da sanarwa. Amma in kuka zo na ce na amsa zan zo, amma fa da sharaɗin za ku zo da mota ku ɗauke ni. Sai kuka je kuka gama shawara, sai kuka kwana akan cewa ba za ku samu damar motar da za ku zo ku ɗauke ni ba, amma za ku aiko mini da kuɗin mota a bisa shawararku. Sai kuka ci gaba da sanarwa a bisa shawararku. Daga baya sai kuka turo da kuɗin mota da ɗan aike cewa gashi in je in shiga mota a tasha in zo. Idan na ƙi zuwa, in kuka je kuka ce to ya yi alkawari fa shi yasa muka yi ta sanarwa, to ƙarya kuke yi. Jama'a, kun ji wannan maganar? Haka take, babu canji. Wannan sharaɗin misali ne na yi, akwai sharuɗa da dama. Wani zai zo wuri na maganar wa'azi, in ce mishi to kaga yanzu lokaci ne na damuna, don haka ka bari sai lokacin rani ya yi. To in lokacin ranin ya ba zuwa za ka yi kawai ka ci gaba da sanarwa ba, to jama'a rana ita Albani zai ci gaba da zuwa. A'a, sai ka zo ka same ni, shin ranin ya yi ni a wurina ba a wurinka ba, don ni ne zan yi wa'azin. To in ranin ya yi ni ne zan ce ya yi, to a sa wa'azi rana kaza ga watan kaza. Matsala dangane da wannan akwai sharhohi da ya kamata in yi da yawa, amma da ike ina sha'awar iyaka abubuwan da zan faɗi ya takaito a ƙasar ɗaya, zan ainihin yi ƙoƙarin takura maganganun ƙwarai da gaske. Daga cikin wannan ainihin maganar akwai matsala dangane da masu zartar da shawarar za su gayyaci Albani Zaria, sai su zauna sai su taro, sai su ce ranar 8 ga ainihin watan August, wanda zai daidai da shekara ta 2000 da kaza, wanda ya daidai da ranar Asabar ƙarfe 8 da kaza, saboda za a ɗaura aure da azahar. Albani kuma zai zo ya wa'azi bayan sallar isha. Sun gama taro a kwamitin abokai, sai kuma sai su je sai su ci gaba da sanarwa a haka. A halin fashi Albanin ba su zo ma sun gaya mishi ba. Idan suka zo suka gaya mini, idan na ce musu a'a wannan ranar ba te ba, sai su ce to su fa sun riga sun buga a katin aure, kuma suna can suna sanarwa gidan rediyo da jaridu da sauransu. A nan ba da yawuna ba, ƙarya kuka yi. Saboda haka duk mai maganar gayyatar wa'azi ya san wannan matsalar. To akwai matsaloli da yawa a ƙarƙashin waɗannan, amma kamar yadda na ce ina takaitawa ne, kuma ta Larabawa ina ganin wa fi hadhal qadri Kifayatun. Yan waɗannan misalan da na yi sun isa su faɗakar da kai akan matsaloli da yawa waɗanda mai yiwuwa suna kaɗawa a cikin ƙwaƙwalwarka, ko za su kaɗa ko kuma sun kaɗa a baya, waɗanda yake mai yiwuwa ka sha jin ainihin ire-iren waɗannan ƙunƙuni da sauransu. Mun gayyace shi ya ƙi zuwa, mun gayyace shi ya ƙi zuwa, mun gayyace shi ya ƙi zuwa. Ƙarya ne, baka gayyace ni ba, don ga irin bayanan na kawo. Kuma kamar yadda na ce, ka ɗauki waɗannan misalai ne, akwai misalai sun fi guda 10 a ƙarƙashin waɗannan. Ina fatar jama'a sun gane. To a ƙarƙashin wannan, mu tsallake wannan mas'alar, mu ɗauko mas'alar ziyara. Babu shakka nassoshi na Alƙur'ani da Sunna da kuma ayyukan malaman farko mutanen kirki sun tabbatar da cewa ziyara sunna ce. Wani ya je ya ziyarci ainihin wani ɗan uwan shi musulmi saboda Allah. Wannan ziyara, ko mutum guda ya kai wa mutum guda, ko jama'a su kai wa mutum guda, ko mutum guda ya kai wa jama'a, duk ta tabbata ainihin a cikin sunna. To abin da yake faruwa jama'a, ni da kuka ganni ba zaune nake malam zalla ba. Misali, da safe malanta, da rana malanta, ko yaushe a cikin malanta. Za ka same ni wani lokacin ina karantarwa, za ka same ni wani lokacin ina wurin harkar sana'ata, za ka same ni wani lokacin ina rayuwa ta irin rayuwa ta kowane mutum al'adi. Zan zauna a gidana da iyalaina muna hira ko muna shakata, ko ina zaune ina hutawa a gidana. To a ƙa'idata, wanda duk zai ziyarce ni sai ya sanar da ni. Waɗanda duk za su ziyarce ni sun sanar da ni, kuma sai in ni ne na ba su izini, ba wani ba, ban da wakili. Idan ka ziyarce ni ba tare da wannan ba, in ka zo sai in ɗan saurare ka minti 1, 2, in yi maka bayani. Malam, ban shirya karɓar ziyartar ka ba, saboda ka samu ina wasu ayyuka waɗanda ni dai tela ne, ni kuma ma'aikaci ne na harkar na'urar zamani, ita ce kwamfuta, ni kuma ma'aikaci ne na harkar bincike na ilmomin da Allah ya mini baiwa a kai, sannan kuma ni ɗan kasuwa ne. Ta iya yiwa daidai sadda ka zo, wani ya bani ɗinki, na yi mishi alkawarin zai zo bayan azahar ya karɓa. To a yanzu ziyararka ta tsai da ɗinkin nan kenan. Sai in tsai da ɗinkin, sai in saurare ka. Bayan ka tafi, wani ma zai sake zuwa, sai in tsayar shi ma in saurare shi. Bayan azahar an zo karɓar ɗinki, sai kuma in ce ban yi ba. A lokacin kuma Albanin nan ya zama mutumin banza kenan, an kawo mai ɗinki ana ganin yana da sunna kuma bai cika alkawari ba. To a irin wannan halin sai in ce to ka yi haƙuri, yanzu lokaci ne na sana'ata, ba zan iya sauraron ka ba. To kai sai ka ce ai tun daga Jalingo kake, ai tun daga Sokoto kake, ai tun daga Bunza kake, ai kana daga Maiduguri ne, ka taho daga Chadi ne, ko kuma ka taho daga South Africa ne. Sai in ce maka algafarta malam, don Allah ka yi haƙuri. Sai in jawo ƙofar shagona, sai in rufe, sai in ci gaba da ɗinki, ko in ci gaba da aikin kwamfuta ta, ko in ci gaba da harkar nan ta bincike. Don me? Don in cika wancan alkawarin. To kai yanzu ba za ka fahimta ba, ba za ka yadda da wannan uzurin ba. Za ka koma garinku ka ce na ji wa'azin shi ya ce ziyara sunna ce, kuma na kawo mai ziyara ya wulaƙanta ni. Kun fahimci wannan matsalar da kyau? To ita ma faqisu ala zalikum, ku yi ta kiyasi akan ainihin waɗannan ainihin kiyase-kiyasan da ainihin na faɗi. Daga cikin dalilai da na faɗi, akwai wani dalilin shine mutane da ke sauraron kasusuwa na daga nesa, babu shakka sukan sha'awar su kawo mini ziyara. Wani lokacin sai su ci ko mota biyu ko mota biyar ko mota 10, sai su ce sun kawo mini ziyara. A tsakani da Allah, ba ni da masaukin da zan zauna a duk duniya da mutum 30 ko mutum 40 ko 50 in zauna in saurare su, in ba in zo da su masallaci ba. In kuma na zo da su masallaci, wasu za su ga su ba a girmama su ba, suna son ne malam ya kai su wani mashin, wani hamshakin gida nashi. Ba ni da wannan, a gidan haya nake har yau da nake magana. Wannan ita ce gaskiya, ba tawali'u, gaskiyar kenan, ba tawali'u ba ce, ba rufa-rufa ba ce. Don kar wani ya je ya ce tawali'u ne fa, ba tawali'u ba ne, gaskiya ce. A ƙarƙashin wannan, wanda ya kawo mini ziyara, ko da ya samu ba ni yin wani abu, zan duba in ina da yanayin in saurare shi, to kuma ina da wurin da zan iya zaunar da shi, ko ina da wurin da zan iya zaunar da su. Shin zuciyata ma ta natsu tukuna akan in karɓi bakuncin shi da ziyarar shi?
A ƙarƙashin wannan, don Allah mutanen da ke sharo tafiya daga Nijar, da waɗanda suke tahowa daga Kamaru, da waɗanda suke tahowa daga South kaza, daga waɗanda ke tahowa daga East kaza, daga waɗanda ke tahowa daga Central Africa, da waɗanda ke tahowa daga Maiduguri, don Allah kowa ya zauna a garinsu, kar ya kawo wa Albani ziyara, saboda Albani bai shirya ɗaukar ziyarar ko da mutum ɗaya ba a duniya. Iyakacin gaskiya kenan. Mu tsallake wannan matsalar. Matsalar kaset, ana kuka da ni akan cewa na hana kowa ya ɗauki karatuna in ina karantar da littafi ko ina yin tafsiri ko ina yin wa'azi. Wannan maganar gaskiya ce, amma kuma ya faru ne daga baya, sakaci ya haifar da wannan. Abin da ya faru kuwa, a da ba na shiga harkar rekodin ko ƙwaya ɗaya. Akwai masu zuwa su ɗauki karatun, amma ina zaunar da su ne musu sharaɗi. In zan fara karatun littafi sai in ce, to, ka fara zuwa da rediyo kana harkar rekodin, da gaske kake? In ya ce eh, sai in ce bari in fassara maka abin da nake nufi da gaske ne. Duk sanda za a yi karatu za ka zo da kaset sabo kar da za ka ɗauki master copy? Ya ce eh. Za ka zo da kaset wadatacce wanda idan za a yi karatun awa 3 ne kana da kaset? Eh. To za ka zo da safaya wanda in ana karatu wannan ya samu matsala za ka yi sauri ka cire shi ka sa? Eh. Sannan ka tabbatar mana da cewa wannan ƙwaya ɗaya da za ka ɗauka rak a matsayin master da za ka siyo shi ₦100, shi empty ɗin, komai daren daɗewa in aka buƙace shi za a same shi a wurinka ba tare da ka ce ayya ka lura an daina buƙatar shi, don haka master copy ma ka goge shi ka sayar ba. Za ka cika waɗannan sharuɗan? Eh. To za ka zo wurin karatu da wuri kafin in fara karatu, kana wurin ka shirya kayan karatunka? Eh. Misali, da can haka nake yi. To duk wanda ya kiyaye waɗannan sharuɗan, to shikenan sai in bar shi ya ci gaba da ɗaukar karatu. To sai aka rinka samun matsala. Sai an zo an yi yarjejeniya da mutum, in ya ji an fara karatun sai ya ji karatun ba irin wanda mutane suke son su sai kaset ba ne, sai janye jikin shi, sai daina zuwa. Sai ya zama yanzu ya ja mana matsala. Abin da muke buƙata shine mu samar da kasusuwa cikakku na wannan littafin. Don haka ya zo ɗaya, biyu, uku, sai ji karatun ba a wararo kalmomi waɗanda jama'a za su yi kabbara, don haka su rinka wawason kaset, zallar karatu ne ake yi. To sai ya ɗauke kafa shi da zuwa. Sai ya zama ran da bai zo ba sai in ce ba za a yi karatu ba yau don muna son a ɗauka. Gobe ma ba zai zo ba, ba za a yi karatu ba. Sai wani ya ce to shi kuma zai zo. Shi kuma in ya zo aka yi mai wannan sharaɗin, shi ma kwana 2 sai ya daina zuwa. Ko kuma bayan lokaci in na same shi na ce wane, e, jeren giyar karatuttukan littafin nan haɗo mini su, sai ya ce wallahi da ya lura an daina buƙata sai ya share su, sai ya siyar haka. Sai zama yanzu kenan babu ainihin waɗannan kasusuwan, sai dai a rinka yawon da Allah akwai wanda yake da kaset ɗin kaza, sai ce yana da guda ɗaya, akwai wanda yake da kaza, sai ya zama wannan an yi asarar shi. To sai na ce to zan ɗauki mataki dangane da recording na master copy. Shine zan siyo rediyo in ajiye a gabana. Idan na siyo rediyon nan na ajiye a gabana, zan rinka ɗauka. Don haka duk tsawon shekarun da mai yiwuwa kai kake ji na ko ke kake kallo na, idan a bidiyo ne zaka ga gefe na na hagu akwai ainihin rediyo, ina yi ina ɗauka. Kyakkyawan misali shine karatun littafin Ahkamul Jana'iz, kaset 111 ne, awa ɗai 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 111. Duk ni na ɗauke su da hannuna, ko ƙwaya ɗaya ba a samu kuskure ba, kuma ko kalma ɗaya ba na sakiya ta sulluɓe, domin ina cikin magana na ji ya ƙare sai in tsaya, sai na danna ya ci gaba, sannan sai in ci gaba da magana. Na haka muka ɗauke shi cif kaset 111 nan yau wajen shekara 10 da gamawa. In aka ɗauko shi aka sa sai ka ce yanzu ake, don ni na ɗauka da kyakkyawan kayan aiki. Kuma waɗannan kasusuwan lokacin nan naira 35 biyar nake siyan su, kuma har yanzu da na ajiye su ba ni da buƙatar talauci ya sa in ɗibo in take su in sayar don in samu kuɗin wata buƙata. Ni kenan da ba mai sana'ar kaset ba, balle mai sana'ar kaset ba zai iya haƙura da wannan kaset ƙwaya ɗaya Ya bar shi har abada ya zama waƙafi, ko kuma ya zama ya aje shi don documentation, ko da buƙata za ta kama, wanda wataran tabbas za a nemi waɗannan abubuwa, ko akan ana son a ji me muka faɗi na alheri, ko akan ana son a ji menene muka faɗi na sharri don a yi mana sharri. To ana so don haka sai a ajiye shi, a samar da kyakkyawar adana. To sai zama ba zai iya ba. Kaset ɗin littafin Sifatus Sala, sai da muka karanta kaset guda 89, suna nan dindi, babu ƙwaya ɗaya da yake rawa, gaba ɗayansu kyawawan kasusuwa ne, awa ɗaya ne. Kaset ɗin littafin Asarimul Battar, kaset 88 ne, gaba ɗayansu babu wanda ya rawa ko ƙwaya ɗaya, awa ɗaiɗai. Waɗannan ka je ka ɗauki misali ne kawai na yi. To inda mun ba harkar a hannun wani, da sai mun samu matsala. Kyakkyawan misali shine a Kaduna da na baiwa wani harkar ya ɗauki karatun kaset ɗin Sarimul Battar da nake musu. Na tsaya na ja kunnuwan shi da kyau. Wata ran sai wani ya min waya yana son saitin waɗannan kasusuwan da muka yi guda 10. Sai ne mishi waya na ce ya ɗaukan mini, amma ya tabbatar ya ɗaukan mini su yadda ya kamata su fita. Sai na je na saka kasusuwa, sai na ji iska wasu wuraren a yayyanke, wani kaset ɗin ya fara daga ƙarshen wani karatun gaba ɗaya, sai na ji su a hargitse. Amma da muka haɗu muka yi magana, sai ce ai sun fita. Allah ya sa, Allah ya sa da akwai wasu daga cikin kasusuwan aurena. Na ce to waɗannan dai daga cikinsu ne. Maganar kuma sun fita bata taso ba, ba don komai ba, don a ciki akwai inda yake a yayyanke, a ciki akwai inda yake akwai iska da makamantansu. Kuma na barka ne ka ɗauka yadda kake so, ba ni ne na sharɗanta maka ba. Yaya kake so ka ɗauka kai rekodin yayi kyau, kai na bari, ban gaya maka wata ƙa'ida cewa to yi kaza, balle ka ce ai da ka bi yadda na ce ne yayi kuskure ba. To shikenan, yanzu da muka dawo karatun Kaduna, sai na ce to wannan ka'ida da nake aiki da ita a nan, ita ma can na kai ta can, na hana kowa ya yi. Yanzu kasusuwan da aka yi karatun littafin Al'adabul Mufrad har zuwa jiya Asabar suna nan ƙwaya shida lafiya ras, sun ɗauku tun daga na bidiyo har.